Nuna cewa babu wanda take bala'in so da aure kamar mahaifinta, kuma har ma ta fara nuna kishi ga ainihin mahaifiyarta. Jama'a, barkanmu da sake haɗuwa da ku a daidai wannan lokaci mai albarka. A yau muna ɗauke da wani labari da wata ta nuna cewa babu wanda take bala'in so da aure kamar mahaifinta. Sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A wannan labari ne da ya ja hankalin al'umma a shafin sada zumunta na Facebook da wata jarida ta saki a shafinta. Kuma al'umma da yawa na ta tofa albarkacin bakinsu. Ita dai ta nuna cewa babu wanda take bala'in so da aure kamar mahaifinta, kuma har ma ta fara nuna kishi ga ainihin mahaifiyarta. A kamar dai da muka sani a baya, akwai labarai da yawa da suke faruwa inda zaka ga mahaifi ya yi ma ɗiyarsa ciki ko kuma yana bibiyan ɗiyarsa. Ta yi wannan rubutu ne da ta rubuta ma antinta, kuma ita jaridar ta wallafa ainihin wannan ainihin yanayin na rubutun nata kamar haka. Assalamu alaikum anti mai jidda. Ina yini? Ya gida? Ya yaranmu? Allah ya taimaka. Na kira wayarki bata shiga ba. Ina cikin damuwa da tashin hankali. Shi yasa na ce bari na yi maki typing. Anti, wallahi na shiga uku. Ina son babana, kuma ba wai son ƙarya ba. Wallahi so na aure. Idan na gan shi duk hankalina tashi yake. Hankalina tashe yake, duk na kasa samun sukuni. Hakan ya sa na bar gidanmu, na koma gidan yayata. Amma ya ce ba zai yarda ba na dawo gida. Idan ina gida na gan shi hankalina tashi yake. Na rasa yadda zan yi. Duk samarina masu zuwa gona, duk na kore su saboda babu wanda nake so. A duniya babu wanda nake so kamar mahaifina da aure. Bana iya cin abinci. Tun bana kishi da mamata, har na zo na fara jin haushi idan na gansu tare. Wannan shi yasa na rubuto maki. Wannan shine ainihin a rubutu da ta yi wanda take nuna yanayin da take ciki, kuma wanda za mu ce Allah ya sawaƙe, kuma Allah ya ainihin fitar da ita daga cikin wannan masifar take ciki. Mun leƙa ga ainihin shafin na Facebook da al'umma suka ta tofa albarkacin bakinsu domin ganin irin abubuwan da suka faɗi, wanda ga kaɗan daga cikinsu da muka ɗibo maku. Da muka leƙa shafin Abubakar Musa Idris, cewa ya yi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Irin wannan har a cikin maza ana samun shi, domin na taɓa ganin labarin wanda shi ma ya ce maman shi yake so da aure. Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Ina son 'yan uwa mu tattauna menene ke kawo irin wannan masifar sha'awa ga 'ya'ya akan iyayensu. Tattaunawan za ta iya zama ilimi gare mu da sauran 'ya'yanmu gaba ɗaya. Da muka leƙa shafin Abdulmalik Adamu, cewa ya yi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaji wata masifa kuma, wai ita mahaifinta take so da aure. Da muka leƙa shafin Ibrahim Sheikh Adam, cewa yi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ana iya anya kuwa mahaifinta ne wannan? Gaskiya wannan babban abun tsoro ne. Allah ya sa mu fi ƙarfin zukatanmu.
Da muka leƙa shafin Sayyada Auta Abubakar, cewa ta yi, "Subhanallah, yanzu na ci karo da mummunan labarin nan. Gaskiya na tausaya maki, Allah kuma ya cire maki son babanki, ya zaɓa maki abin da ya fi zama alkhairi." Kumanta ku danna muna subscribe tare kuma da alamar.